Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Satin da ya wuce mun kwana cikin ayar farko a cikin Suratul Anfal. Dalilin saukanta da kuma manyan darussa da take ɗauke da shi. Nasara ba ta samuwa dole sai al'ummar musulmai sun bi matakan da Allah ya shimfiɗa na samun nasara. Duk lokacin da al'umma ta kauce, to ba za ta taɓa riskan nasara ba har sai ran da ta dawo kan wannan hanyar. Abu na farko, fattakullah. Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Tsoron Allah shine matakala na farko na riskan kowace irin nasara a duniya da lahira. Duk wadda kaga yayi nasara, wannan hanyar ya bi. Duk wadda ya gagara yin nasara, to ma wannan hanyar ya kaucewa. Mun karanta ayoyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya lamunce wa masu tsoron Allah nasarori daban-daban a rayuwarsu. Abu na biyu, wa aslihu za ta bainikum, shine ku kyautata alaƙar da take tsakaninku, baraka da take tsakaninku ku ɗinke ta. Ku kyautata alaƙa, ku kyautata ‘yan uwantakanku na musulunci da imani. Yana daga cikin tsarin Allah wajen nasara a kowace irin tafiya da musulmai za su yi, nasarar yana allake, yana da alaƙa wato da ɗinki ƙulle ‘yan uwantaka da yake tsakaninsu. Innamal mu'minuna ikwa.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Allah ya ce innamal mu'minuna ikwa, iyaka mu'minai ‘yan uwan juna ne. Duk inda ka ga musulmi ɗan uwanka ne, Almuslimu akhul muslim. Duk inda ka ga wadda ya yi imani da Allah da ranar alkiyama, ɗan uwanka ne. Innamal mu'minuna ikhwa. Iyaka mu'minai 'yan uwan juna ne. Alaƙar da take tsakaninmu na 'yan uwantakan musulunci, ƙarfinsa ya fi alaƙar da take tsakaninmu na dangantaka na jini a tsakaninmu. Karka yi wasa da 'yan uwantaka na musulunci. Karka yi wasa da 'yan uwantaka na musulunci. 'Yan uwantaka ne da Allah ya ƙulla shi, sai kuma ya ɗora nasarar ku ku musulmai, ya ɗora nasarar ku ku da kuka yi imani akan wannan 'yan uwantaka da yake tsakaninku. Saboda aka yi ce fa aslihu baina akhawaykum. Idan aka samu baraka tsakanin waɗansu ɓangarori biyu, mutane biyu, jama'a biyu, Allah ya ce ku sauran ku haɗu ku ɗinke wannan barakan da take tsakaninsu, a samar da sulhu a tsakaninsu, saboda wannan 'yan uwantaka an gina rayuwarku da nasarorinku a kan shi. Duk wata hanya da za ta taɓa 'yan uwantakan musulunci, 'yan uwantaka na imani, sai da musulunci ya tsare wannan ƙofan. Duk wadda ka ga ya ƙetara, abin da wancan gefen ya riƙe, akwai abin da wancan gefen ya riƙe, akwai abin da wannan gefen ya riƙe, akwai abin da wannan gefen ya riƙe, kafin suka iya ɗaukar rufin kuma aka amfana da shi. Annabi ya ce kalbunyan, kamar gini ne, ya shuddu ba'duhu ba'dan, sashensa yana ƙarfafan sashi. Wa shabbaka baina asabi'ihi, annabi sai ya haɗa tsakanin yatsunsa ya dunkule. Kai kanka in ka haɗa yatsunka ka riƙe, zaka ji ƙarfin riƙe sun daban ne da ka riƙe abu da hannu ɗaya. To amma idan ka dubi yatsun, ai kowanne akwai irin tsayinsa, kowanne akwai irin ƙarfinsa. Abinda wannan zai riƙe, wannan ba zai iya riƙewa kamar wannan ba. Amma idan aka haɗa su, duk abin da suka riƙe ya ruku. Annabi ya ce to haka ‘yan uwantaka na imani yake. Innal mu'mina lil mu'mini kal bunyan, mu'mini da mu'mini kamar gini ne. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la tahasadu wa la tanajishu wa la tabagadu wa la tadabaru wa la yabi ba'dukum ala bai'i ba'din. Sai ce wa kunu ibadallahi ikhwana. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce la tahasadu, kar sashin ku ya dinga hasada masashi. Kaga wani da ci gaba, wata nasara, wata ni'ima, zuciyarka ta sosu har ka yi fatan gushewar wannan ni'ima, ka ji zafin wannan nasara ko ci gaba da yake da shi. Annabi ya ce kar kuma junan ku haka. Duk wadda Allah ya ni'imtar da shi da wata ni'ima, a yi mishi lale, a yi mishi barka akan wannan ni'ima. Wala tanajashu, annabi ya ce kar kuma ku dinga loba yan uwanku. Annajash shine ka sanya farashi ma wani abu ko ka yi tayi ma wani abun da ba saya za ka yi ba don ka loba wadda zai zo ya saya. Wataƙila wadda ka mai wannan tayin, idan wani ya zo sai ya ce mishi ai an taya kaza ma ban sayar ba. Idan wadda ya zo ɗin ya ji haka ya saya, ka loba shi ba loba shi ba? Idan shi kuma wannan da ka taya baka saya ba, shi kuma ya ƙi sayarwa, shi ma ka cutar da shi ko baka cutar da shi ba? Ka cutar da shi. Kaza bai sayar ba, alhali ba kai shi kuma zai iya haka tayin da kai yana buƙata a ƙara mishi wani abu. Yanzu kaga tayin da ka yin ka zalunce shi kuma ka zalunci wadda ya zo ya saya. To duk wani rami da ka san in ka tona ɗan uwanka zai faɗa, annabi ya ce wala tanajishu. Wala tabagadu, annabi ya ce kar ku dinga kiyayya a tsakaninku. Haka siddan Yanzu inda wani zai ɗaga hannu ya ce bari ya yi tambaya, sai kaga wani bayi so, kuma ba abin da ya mishi.
Haka ne, gaskiya ne.
Wala tabagadu, kar ku dinga kiyayya a tsakaninku, ku dinga kin junanku. Idan laifi wani ya maka, to ka tsaya ka yi addressing ɗinsa. Idan kai ka yi laifin, ka ba da haƙuri. Wali afu wali yasfahu, banda ƙiyayya. Wala tadabaru, Annabi ya ce kar kuma ku juya ma junanku baya, kowa hidima na. To Annabi ya ce wala tadabaru, kar ku juya ma baya, kar ku juya ma juna baya. Kar ka ce yi harkarka.
ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Wala yakzuluhum, sannan mumini bayi tabar da dan uwansa mumini. Kaga wani abu ruwa ne zai sha kan dan uwanka, ka wuce ka tafi. Ciniki wannan, ciniki wannan, akwai wadda ake kulla cinikin da shi a shirya zai kawo wani a daki hancinsa, sai ya wuce ya tafi abinsa kafin ya zo. To karka ga dan uwanka musulmi a cikin wata kasada, hankalinsa a kwance, wayancan ɗaruruwan mashinan inda ba in agaji, ka isa ka zo ka zauna a nan? Ka isa? Baka isa ba. Ɗaukar shi kuma zai kula maka da abin hawanka, ya kamata ka walakanta shi?
Allahu akbar.
Wala ya hakirhu, Annabi ya ce musulmi bayi walakanta ɗan uwansa musulmi. To dole sai ka kalli al'ummar a wannan matsayin. Ka dubi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kowa da irin ɓangaren da ya riƙe yake ba da gudumawa, haka kuma aka gudu tare aka tsira tare. Wannan yan uwantaka, Malam Saddam, shi kuma bayi bayuwa, domin idan an yi maganan yan uwantaka, to waɗansu kuma sukan yi mummunar fahimta, shine a ba da dama ma kowa a musulunci ya yi abin da ya ga dama, kuma ba da a yi magana a kan ɓarnarsa ba. To wannan kuma jahiltan yan uwantaka ne.
Allahu akbar.
Idan mutum zai yi barna a musulunci, to sai a riƙe hannunsa. Idan abun na buƙatar gyara, a gyara mishi. In martani yake buƙata, a yi mishi martani. Idan ya kangare, ya fanɗare, sai a mishi mu'amala irin ta fanɗarewarsa. Yan uwantakan musulunci kuma ba yana nufin a zura ido ma kowa, kar a ce mai komai, ko da kuma zai yi barna ne a cikin musulunci ba. Mansurat, muna fahimta? Yanzu ai duk waɗannan kacallolin da suke wannan ta'addancin ai 'yan ƙasa ne. To in da su cutar da ƙasan, sai a kame hannu saboda su ma 'yan ƙasa ne? Ba zai yiwu ba. To don kai musulmi ne, ɗan uwan musulmai ne, ba za a zura ido kuma ka kawo barna a cikin musulunci ba.
Allahu akbar.
Ba ka ganin family sukan haɗu su ladabtar da wani memba na family su?
Haka ne, gaskiya ne.
To sai a ce in ana kiyaye yan uwantakan, to kar a ma wani martani. A ta wannan kuma ya saba wa ka'idar musulunci. Ana gyara, ana tsawatarwa, ana martani. Jama'a, mun fahimta? Saboda kar a shigo da dauda, kar a shigo da barna kuma a cikin addini. Jama'a, mun fahimta? Amma dai ana nan a cikin gida ɗin, amma dai za a kame hannun mabarnaci ga barin barna a cikin addini. Allah ya ce wa ati'ullaha wa rasulahu, ku yi da'a wa Allah da manzonsa, in kuntum mu'minin, in dai ku mu'minai ne. Mataki na nasara dole ne wallahi sai an yi da'a wa Allah da manzon Allah alaihi salatu wassalam. A ji tsoron Allah, a dunkule ‘yan uwantaka, a yi da'a wa Allah da manzan Allah in dai ku mu'minai ne. Wannan da shi Suratul Anfal ta fara. Ba za a taɓa nasara ba wallahi sai an bi Allah, sai an bi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba za a taɓa nasara ba. Duk hanyar da kuka ɗauka, duk hanyar da kuka ɗauka, in dai kun kauce, Gabarin biyayya wa Allah, biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai kun samu tasgaro, sai kun samu tasgaro. Ba masifa, ba masifa da musulmi zai samu kansa irin saba wa manzon Allah, irin saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya kulla alaka wajen cin nasara da biyayya wa Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba wata hanya da nasara za ta samu har dole dole wallahi sai an bi su. Wa in tuti'uhu tahtadu, wa in tuti'uhu tahtadu. Shi yasa Allah a Qur'ani ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi.
يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi, su yi fataka tsantsan, su bi a hankali. Alladhina yukhalifuna an amrihi, waɗanda suke saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim, wata fitina karfata afko musu ko wani azaba mai raɗaɗi. Allah ce waɗanda suke saba wa manzon Allah su bi a hankali, su yi taka tsantsan, an tusibahum fitnatun, karfa wata musifa ta afko musu, aw yusibahum azabun alim, ko wani azaba mai raɗaɗi ya afko musu. In dai zaka saba wa manzon Allah, wallahi ba za ka zauna lafiya ba. Ina ranan addinin da ba za a bi manzon Allah ba? Wallahi babu. Ina ranan addinin da ba za a bi manzon Allah ba? Ba za a taɓa nasara ba har sai an bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka dubi abin da ya faru da sahabbai a yaƙin Uhudu. Doka ɗaya Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sa, da aka tsallake dokar komai sai ya rikici. Doka ɗaya, doka ɗaya ya sa. Waɗannan dakaru da aka ɗora akan Jabalin Rumat bisa jagorancin Abdullahi bin Jubair, Annabi ya ce musu duk yadda ta kaya kar ku sauko. Kawai ka'idar da ya ba su, kar ku sauko. Idan kun ga suna cafanmu yadda shirwa ke cafan ɗan tsako, kar ku sauko. In kun ga muna cafan su, kar ku sauko.
Allahu akbar. Allah.
Ba ya ba da doka ba? Aka je aka fara yaƙi, sai gashi an kaɗa abokan gaba ba ji ba gani. Allah ya ce walaƙad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahussunahum bi iznihi.
إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
Allah ya ce walaƙad sadaqakumullahu wa'adahu. Allah ya ce hakika Allah ya cika muku alƙawarinsa, ya ce zai taimake ku. Allah ya ce to na cika alƙawari. Idh tahussunahum bi idnihi ay taqtulunahum bi iznihi. Allah ce gashi kuna kashe abokan gaba rututu da izinin Allah. Sai ce hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaitum. Allah ce sai da kuka samu fashal. Daga lokacin da tunaninka ya baka a kauce ma'aya ko hadisi, to kafin ka kaucen ka san ka samu matsala. Wallahi ka samu matsala. Idan wani farfeso ne ya kawo bayani sai a zauna a duba, amma Allah bai kawo bayani ka ce bari a duba tukuna. Manzon Allah bai zuwa da bayani ka ce bari a duba tukunna. In ya ce ka tsuguna, kawai ka tsuguna. Wallahi in baka tsuguna ba wani abu ne yake zuwa.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah ya ce mishi fa asri bi ibadi laylan innakum muttaba'un, ka fita da bayina ku gudu cikin dare, ka kwashe su ku bar Misira, za a bi ku a baya. Hanyar da aka umurci Annabi Musa ya bi, teku ne a gaban hanya, ba hanya. Inda za a tike bakin ruwa ne, kuma ya san wajen tun yana yaro. Amma tun da nan Allah ya ce a bi, sai ya bi. Ya samu hanya ko bai samu ba? To inda ya tsaya yana lissafin, to inda za mu bin ai ruwa ne, to da ta ɓaci. Ai tun da Allah ya ce a bi, kawai sai ya bi. Jama'a, mun fahimta? Wala yuhituna bihi ilma. Allah zai yi magana, wani mai ilimi ya iya kwab da kwab wa ilimin Allah ne?
Na. Babu.
Ba wadda zai iya sha makance ilimin Ubangiji. To duk lokacin da Allah ya yi umarni, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi umarni, me ke kanka? Kawai ka bi umarnin Allah, ka bi umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To lokacin da yaƙi yakan kama, nasara ta bayyana, sai suka ce to a yanzu yaƙi kama an gama, gashi suna gudu suna zubar da makaminsu da dawakansu da abun hannunsu, mu sauka. Abdullahi bin Jubair ya ce annabi ya ce mana kar mu sauka. Malam, annabi ya ce kar ka sauka, ka sauka. Kaga saukan nan, wala ko uwarka ce ta ce kar ka sauka, ka sauka sai ya ɓaci.
Allahu akbar.
Ya ce manzon Allah ya ce mu tsaya. Suka ce to ai an gama, yanzu kawai ganima za a tattara. Ai suna sauka, ashe Khalid bin Walid kuma ya yi kwanton ɓauna, shi kuma wadda suke kan dutsen dama su ne matsalarsa.
Na'am. Allahu akbar.
To manzon Allah ai ana mai wahayi.
Ana yi sosai.
Suna sauka, Khalid sai ya ga wadda suka rage a saman ba su da yawa, sai ya haura ya je cin musu. Kafin ya sauko sai yaƙi ya juya.
Inna lillahi wa inna
Hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri, kuka yi cece ku ce akan wannan al'amari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaye da ku a kansa, wa asaitum, kuka saba wannan umarnin. Allah ya ce to kun ga abin da ya faru a ranar, sai da musulmai suka ɗauki gawa 70 har da Sayyidina Hamza a ciki, akan wannan doka ɗaya da annabi ya bayar aka tsallake. Kaga ta shafi har waɗanda suke filin ba a ce su hau dutse ba. Abun ya dame su saboda sun ga adadinsu a Badar bai kai kusan wannan ba, amma ga yadda aka yi aka yi nasara, to yaya a nan kuma ta juya? Allah ya ce awalamma asabatkum musibatun.
ولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا.
Qul huwa min indi anfusikum.
عند أنفسكم إن الله بما تعملون خبير.
Allah ya ce awalamma asabatkum musibatun, yayin da masifa ta same ku, kuka ga zubar gadon gawawwakinku a Uhudu, qalu qultum anna hadha, sai suka ce to wai ta yaya haka ya faru? Qul, Allah ya ce manzo Allah ka gaya musu, min huwa min indi anfusikum, ku kuka jawo makanku. Kun ji abin da Allah ya gaya musu? Awalamma asabatkum musibatun, yayin kad asabtum mislaiha, yayin da wannan musifa ta same ku, Allah ya ce kad asabtum mislaiha, ai kuma kun ribaci biyunta a Uhudu, a Badar, ai ninki biyu kuka yi. Manyan gaggagaggan abokan gaban, gaggan mushrikan guda 70 aka riƙe a hannu, guda 70 kuma gagawansu a ƙasa. Ba an ninka ba? Allah ce kad asabtum mislaiha, Kun ribaci ninki biyun wadda ku aka muku. Qultum, kuma amma sai kuna cewa anna hadha, ta yaya haka ya faru? Qul huwa min indi anfusikum. Allah ce daga wajen ku abin ya taso, saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni, kun ƙi bi.
يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء.
Rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun.
بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Kullun amana billahi.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير.
Lokacin da waɗannan ayoyi suka sauka har zuwa ƙarshen Suratul Bakara, lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, na ga Allah shi kaɗansa abin da ke cikin sammai da ƙasa. Wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukfuhu, idan kun bayyanar da abin da ke cikin zukatanku ko kuka ɓoye, yuhasibukum bihillah, Allah zai muku hisabi akan ranar alkiyama. Wannan ayan sai ta ɗaga hankalin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda ayar take cewa, wa in tubudu ma fi anfusikum, idan kun bayyanar da abin da ke ranku, aw tukfuhu, ko kuka ɓoye, yuhasibukum bihillah, to Allah zai yi hisabi akai. Saboda haka inda za ka ga wani abu a ranka sai ka ji ya kamata na yi kaza, Allah ce sai an yi hisabi a kansa. Suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa barku ala rukab, suka gurfana a gaban Annabi, suka ce, ya Rasulallah, kullifna min al'amali ma nutiq, an kallafa mana ayyuka a musulunce da duka muna iya aikata su. As-sala, muna sallah, wasiyam, muna azumi, wal jihad, wala nutiquha. Suka ce, to amma fa an saukar maka da wata aya, wannan ayan da yanzu ta sauka ba za mu iya aiki da ita ba saboda tafi ƙarfinmu. Sai fiskar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya canza. Amma kun gane saƙon ayan? Wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukfuhu, idan kun bayyanar da abin da ke ranku ko kun ɓoye, yuhasibukum bihillah, Allah zai muku hisabi. Saboda haka inda zaka ga wata ta wuce a ranka sai ka ji, to shi ma sai an yi hisabi. To shine sai suka ji hukuncin yayi nauyi, sai suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, an saukar mana da hukunce-hukunce muna aiki da su, amma fa yanzu ga su littafi kafin ku, Yahudu da Nasara suka gaya wa manzanninsu, sami'ina wa asaina, mun ji ba da mu bi ba. Annabi ya ce, qulu sami'ina wa ata'na, gufranaka rabbana wa ilaikal masir. Annabi ya ce ku tashi ku ce ma Allah, Allah mun ji, Allah mun bi, muna neman gafara, makoma gare ka take.
Allahu Akbar.
Sabon imani da mala'iku da littattafai da manzanni, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, gashi sun yadda ba da su bambance tsakanin wani daga cikin manzannin Allah ba. Wa qalu sami'na wa ata'na, kuma duka sun ce yanzu duk dokan da na saukar sun ji sun bi, gufranaka rabbana wa ilaikal masir, Allah muna neman gafaranka, makoma gare ka take. Sai ya saukar da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ce sai an doge akan tana da wahala, saukin zai zo?
Allahu Akbar.
Ba zai zo ba.
Allahu
Saboda kan aka ce maka sunna kawai kai sunna.
Allahu Akbar.
In aka ce sunna kawai kai sunna, sunna ba ta da wahala.
Allahu Akbar. Gaskiya ne. Haka ne.
Sunna ba ta da wahala.
Sai sauƙi.
Wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da'a in dai ku mu'minai ne. To sai Allah ya ce,
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم.
Allahu akbar.
وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا
Innamal mu'minuna, iyakar mu'minai, in dai mumini ake magana, in dai mu'minai ake magana, ba ya ce wa ati'ullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin ba, sai ce innamal mu'minuna, iyakar mu'minai su ne allazina idza dhukira Allah, su ne waɗanda idan aka ambaci Allah, wajilat qulubuhum, sai zukatansu su kada saboda tsoron Allah. Duk lokacin da aka ambaci Allah, sai zukatansu su firgice saboda tsoron Allah. Allah ai ba wasa ba ne. Wadda zuciyarsa ta bushe shi ne bai jin karsashi zuciyarsu ta kada. Shi mu'mini duk inda yake sifarsa kenan. Idan ba haka kake ji ba, akwai sauran gyare-gyare. Wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un.
وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun.
يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
Nan ma Allah yana siffanta su mu'minai ai cikin suratul mu'minin. Walladhina yu'tuna ma atau, su ne wadda suke zakke ma abin da suka zakkewa, suke ba da abin da suka bayar, suke aikata abin da ya dace wadda aka nemi su aikata. Wa qulubuhum wajilatun, amma zuciyarsu tana kaɗe, annahum ila rabbihim raji'un. Sallah yayi, Allah ya karɓa, Allah bai karɓa ba. Akwai damuwa ko ba damuwa? Ita wannan rayuwar yaya ƙarshenta zai zo, yaya haɗuwansa da Allah, yaya haɗuwar za ta kaya. To shi mu'mini idan aka ambaci Allah, in aka ambaci Allah, wajilat qulubu. To wannan tsoron yakan sa mutum ya bi Allah, ya samu natsuwa wajen bin Allah, bin dokokin Allah. A suratu, ko suratu Zukhruf ne ko yake cewa Allahu nazzala ahsanal hadisi.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين
Kaji, taqsha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum.
ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allah ya ce Allahu nazzala ahsanal hadisi, Allah shine ya saukar da mafi kyawun zance, shine Alqur'ani. Kitaban mutashabihan, littafi ne da sashinsa yake kama da sashi a wajen fasaha da wa'azi da amfanarwa. Idan wani littafi ne ba Alkur'ani ba, to da a samu waɗansu ɓangarori in suna da amfani, wani ɓangaren bayi da amfani.
Haka ne.
Ka taɓa ganin an yi summarizing na Alkur'ani?
Na, na. Allahu Akbar.
Kitaban mutashabihan mathaniya, kuma littafi ne da yake maimaita saƙonninsa. Idan aka yi maganan hukuncin mata, sai a yi hukuncin maza. In aka yi maganan abi iyaye, sai a ce ku kyautata ma 'ya'ya. In aka yi maganan wuta, sai a yi maganan aljanna. In aka yi maganan azzalumai, sai a yi maganan adilai. In aka yi maganan waɗannan, sai a yi maganan waɗannan. Mathaniya, Allah sai ya ce taqsha'irru minhu juludul ladina yakshawna rabbahum, fatun waɗanda suke tsoron ubangijinsu, tsikar jikinsu yakan tashi, fatunsu sukan ji karsashi. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah, sai fatun da zukatan sai su tausasa zuwa ga ambaton Allah.
Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Wannan shiriya ce ta Allah da ke shiryas da wanda ya ga dama. Wa man yudlilillahu fama lahu min had. Duk wanda Allah ya batar da shi, ba mai shiryas da shi. To haka zukata na waɗanda suka yi imani, haka zukatansu yake duk lokacin da aka ambaci Allah. Duk lokacin da aka ambaci Allah, haka zuciyar mai imani take. Shi yasa ya zama yayi ko gabatar da ni wani lokaci za a yi a karatu likitan zuciya. A'a, wallahi ba haka ba ne. Wallahi tallahi wannan maganan ba na son sa, kuma in ana faɗa ba ni jin daɗi, don nima ina ta fama da tawa zuciya.
Gaskiya ne. Allahu Akbar.
Ba daidai ba ne, ba na so, ba na so, wallahi ba na so, ba na so. Zuciyar nan ni matawan ina ta fama da ita wallahi.
Haka.
Allah ya shiryar da mu, ya daidaita mana zukatan.
Amin. Amin.
Wajilat qulubuhum, zukatansu yakan karkada. Ita fa zuciya, ita fa zuciya man Sadam, ita ce limamiya a jiki. Annabi ya ce ala inna fil jasadi mudga idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu. In ta miƙe ka miƙe, in ta gurɓata duka ka gurɓata. Ai babban al'amari ne maganin zuciya. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan aka kuma karanta musu ayoyinsa, zadatuhum imana, Allah ce sai ya ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, Allah ce ga ubangijinsu suke dogara. Kaji mu'mini, duk lokacin da aka ambaci Allah sai zukatansu ya kada. Idan aka karanta musu ayoyin Allah sai ya ƙara musu imani. Ai da wannan Ahlus sunna suke cewa imani yana ƙaruwa, imani yana raguwa. Zadatuhum imani. Duk lokacin da zai saurari aya, to ayar sai ta ƙara mishi imani. Allah yake cewa wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana.
ومنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Na'am.
وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Allah ya ce wa idza ma unzilat suratun, duk lokacin da aka saukar da wata sura daga cikin surorin Alkur'ani. Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana. Allah ya ce to munafukai a cikin su akwai waɗanda suke ce ma junansu, wai waye a cikin ku wayannan suran ayoyin suka ƙara mishi imani? Ka san ana munafuncin kuma ana bincikan munafukan, karfa wani ya musulunta, karfa wani shiya ya miƙa wuya da gaske.
Na'am. Allahu Akbar.
Za a je zama a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to dama akwai abin da zai kai su su ji. To idan an je an yi karatu, an yi bayanin surori da ayoyin da suka sauka, to in an koma kuma sai an yi checking, ayyukum zadatu hadhihi imana, akwai wanda ya ji ya dan yadda. A wata sura sai su mai da martani, in kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha.
يضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها.
Sai su ce in kada la yudilluna an alihatina, yau kam saura kaɗan ya raba mu da allolinmu, laula an sabarna alaiha, ba don mun dage ba yau kan da mun musulunta. Sai su ce musu animshu wasbiru ala alihatikum, a dage a ci gaba a riƙe gunki da kyau.
Na'am. Allahu Akbar.
Kasan har bidi'an nan haka ne, mutum zai ji karatu na sunna daga wajen malamin sunna, sai a ce mishi to na ga take takenka, a koma ruwa kenan.
Na'am. Allahu Akbar. Allah ya ganar da su.
Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana. Wane ne daga cikin ku wannan suran ta ƙara mishi imani? Allah ce fa ammal ladhina amanu, amma waɗanda suka yi imani, fa zadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Su kan saukan wannan sura ko ayoyi ko surori ya ƙara musu imani, ga sunan cikin annashuwa da kuma farin ciki. Wa amman ladhina fi qulubihim maradun, haka ne, amma waɗanda zuciyarsu take da ciwo na munafurci, fazadathum rijisan ila rijisihim, to suran ta ƙara musu dauda akan daudar da ke cikin zukatansu. Wa matu wa hum kafirun, wa hum kafirun. Allah ya ce gashi sun mutu suna kafirai. Idan ma shi fasiki da fajiri da kafiri da mushriki, duk inda gaskiya ta zo shi daɗa dauɗa take ƙara mai. Domin da idan sura uku ya ƙaryata, yanzu aka saukar da ta huɗu ya ƙaryata, kaga ai ya daɗa dulmuyewa. Idan da aya uku ya ƙaryata, yanzu aka saukar da wata aya ita ma ya ƙaryata, to kaga ai ya daɗa dulmuyewa a cikin duhun da yake ciki. Fa amma alladhina fi qulubihim maradun, amma wadda zuciyarsu take da ciwo, fa zadatuhum rijsan ila rijsihim, saukar suran yakan dada musu kazantar su akan kazantar da suke ciki. Wa matu wa hum kafirun, Allah ya ce kuma suka mutu suna kafiri. Saboda haka ayoyi na Allah dada imani suke wa bawa. Shine ma'anan alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah.
وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن.
Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, waɗanda suka yi imani zukatansu sukan samu natsuwa da ambaton Allah. Ana Allah ya ce ku saurara ku ji, bi dhikrillah tatma'innul qulub, da ambaton Allah zukata suke samun natsuwa. In zafin kai ne, Alqur'ani sai sassauta maka duk rigima da take kanka. In dai zaka saurari ayoyin Allah, to zaka ji sassauci a cikin wannan yanayi. Allah ya ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. To kuma sai ya ƙara musu imani duk lokacin da aka karanta musu ayoyin Allah, wa ala rabbihim yatawakkalun, sai kuma su dogara ga Allah. Mun ji sifofin mu'minai ko? Allah sai ya ce alladhina yuqimuna salata. Nan ai ya ce idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum, idan aka ambaci Allah zukatansu yakan kada. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum iman wa ala rabbihim yatawakkalun. To kar ka ce to ni yaya bana ciki. Allah sai ce to ga abubuwan da kuma ake so duk wadda ya siffanta da waɗannan, ga abin da ya kiyaye, ga abin da ya siffanta da su. Alladhina yuqimuna salata, su ne waɗanda suke tsayi da sallah. Tsayi da sallah, as-salatu imaduddin, as-salatu imaduddin. Ko a wajen hisabi da sallah ake farawa. Duk abin da ka je, inna ahda alladhi bainana wa bainahum as-salah, shingen da ke tsakaninmu da ka. Saboda haka sallah babban al'amari ne da ake bukatan cikakkiyar natsuwa domin sauke wannan farali. Lokacin da aka kira sallan, yana daga cikin tsaida sallah shine barin duk abin da kake ka tafi zuwa ga sallah. Yin sallah a cikin kushu'i. Duk saurin da kake yi, kana gaba ga wadda ke biyan bukatan, to ina za ka je? Ina za ka je? Kana gaba ga wadda ke biyan bukatan ne, kana gaba ga mai dukan ne duniya da lahira. Alladhina yuqimuna salata, Allah ya ce su ne waɗanda suke tsaye da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah ya ce kuma daga abin da muka azurta su da shi suna taimakawa, suna ciyarwa, suna ba da gudumawa.
Duk inda Allah ya ambaci wata sifa ta mu'minai, ka bi Alkur'ani, sai ka yi kicibis da maganan infaki da maganan tsaye da sallah da sauran sifofi na mu'minai a cikinsa. Infaki shine taimakawa. Idan Allah ya ba wa mutum abin hannu, an mishi wani irin fasin. Idan Allah ya buɗi ƙirjinsa, ya buɗi ganinsa, basirarsa, to ya kasa ya siya, ya kasa ya siya. Ita dukiya, ɗaya daga cikin abinda da yawa na waɗanda Allah ya ba su dukiya ba su fahimta ba, ita fa dukiyar nan wakilci Allah ya baka ka kula da ita.
Allahu akbar.
Wakilci aka baka. Yawwa, da aka baka wakilcin, sai ya ce to duk bukatunka ka yi a ciki. Iyayenka ya lamunce maka ka musu a ciki. Iyalanka ya ce ka musu a ciki. Makwabta, gashi nan a Suratul Nisa, ka musu a ciki. Talaka, miskini ko fakiri, ka yi mishi a ciki. Ba fa naka bane, aka baka wannan damar. Aka kuma ce duk wanda ka bashi za a ninka maka aƙalla ninki 700. Shine ma'anan fa'aminu billahi ko wa aminu ne?
آمنوا بالله.
Aminu, Allah ya maka albarka.
مما جعلكم مستخلفين فيه.
Yayi. Allah ya ce aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzonsa. Sai ya ce wa anfiqu, ku taimaka, mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, da abinda Allah ya ba ku wakilcin, sannan ya sa ku wakilai a kansa. Allah ya ce ku taimaka. To idan aka samu gaɓin mai kuɗi, sai ya ɗauka zai yi ta tara su ne. Cewa aka yi ka taimaka da abin da aka baka wakilci. Mun taɓa buga misali, kamar a samu wani babban attajiri ne wadda yake da manyan kamfanoni daban-daban. Misali, yana da gidan mai, sai ya ɗauki manaja, sai ya ajiye manajan a gidan mansa. Sai ya ce mishi, "Manaja, duk abinda kake da bukata a motarka ko mashin ɗinka, ka zuba ka je ka yi bukatarka. Idan mahaifinka yana da bukata, a zuba mishi. Idan iyalanka, 'ya'yanka ko matanka suna da bukata, a zuba mishi. Manaja, in makwabtanka suka zo, ka zuba musu. Idan 'yan uwanka na jini suka zo, ka zuba musu. Idan fakirai wadda ba su da shi suka zo, ka zuba musu. Kuma manaja, duk lokacin da ka ba ma wani lita 1, kai kuma ka ɗauki lita 700 ka ajiye naka."
Na'am. Allahu akbar.
Yawwa, kun gane ai.
Na'am. Allahu akbar. Misali ya fita.
Kamar wani attajiri ne ya kai wani manaja warehouse nashi, shinkafa ne iya ganinka. Sai a ce, "To manaja, duk bukatar ka na shinkafa ka ɗiba ka yi, na iyayenka ka ɗiba ka yi, idan makwabtanka sun zo a ɗiba a basu, idan mutanen anguwanku sun zo ko 'yan uwa na jini a basu, in marayu suna bukata a basu. Manaja kuma duk wanda aka bashi buhu 1, ka ɗauki buhu 700 naka."
Na'am.
Don Allah, ya kamata manaja ya riƙe.
Allah.
Wallahi haka Allah ya ma mai dukiya.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Haka Allah ya ma mai dukiya.
Allahu akbar.
Idan kuma baka yi haka ba, Allah ce zan zo in gaje kayana. Shine wa malakum Allah tunfiqu fi sabilillahi, sai ya ce walillahi mirasu samawati wal ard.
Sa su gane.
Allah ya ce me ya same ku?
من أنفق من قبل الفتح.
Allah ya ce me ya same ku ba za ku yi ta taimakawa, ku yi ta ciyarwa ba? Allah ya ce walillahi mirasu samawati wal ard. Allah ya ce ni Allah ni ne mai gadon duk abin da ke sama da ƙasa, duk za ku tafi ku bar mun kayana, in ji Allah.
Allahu akbar. Allah.
Yanzu duk biloniya wani da ka taba ji ya mutu, biloniya wani mai tiriliyon kaza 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 da suka mutu, ina kuɗaɗen? Suna nan?
Suna nan.
An tafi da su ne? Yanzu kuma da a da su hannun wani. Alhaji, ka tagaza ma kanka, zai karɓi kayansa. Shi yasa a suratul Nur yake cewa wa atuhum min malillahi alladhi atakum. Yawwa, ai ya fito ba? Allah ya ce ku ba su, sai ya ce min malillahi alladhi atakum, daga kuɗin Allah da ya ba ku riko. Allah ya ce ku ba su. Wa atuhum, ku ba su, min malillahi, daga dukiyar Allah, alladhi atakum, wadda ya ba ku ku riƙe ku yi wakilci, zai karɓa. Kuma ka dubi duk dukiyar da take hannunka, shekara 20 ko 30 yana hannunka? To a lokacin da baya hannunka babu mai kuɗi ne?
Akwai. Allahu akbar.
Iya maganan kenan, Yarima. Duk abin da ya baka nan, ka ci, ka sha, ka yi bukatunka, ka taimaka wa jama'a. Kuma duk abin da ka taimaka a matsayinka na wakili, za a ninka maka ninkin baninki daga 700 zuwa abin da Allah ya ga dama.
Allahu akbar.
Jama'a, mun fahimta? To amma idan ka riƙe su, to za ka zo ka tafi ka ba su. Ka yi ƙoƙari duk abin da Allah ya sauƙaƙe maka, ka yi ƙoƙari bayan Allah su amfana. Kuma na daga cikin abin da ke sa Allah ya taskance su.
Na'am. Allah.
Inna lillahi ibadan iktassahum bin ni'ami limanafi'il ibad. Annabi ya ce akwai waɗansu bayin Allah da Allah yake ɓance su da ni'imomi limanafi'il ibad, don amfanan bayi. Su an ba su ne don a taimaki jama'a. Yuqirruhum fiha, Allah na tabbatar da su akan wannan ni'iman, su yi ta riƙe ta, ma bazaluha, matuƙar suna watsa ta a cikin jama'a. Fa idza mana'uha, idan suka riƙe suka hana, naza'aha minhum, sai ya ƙwace a hannunsu, fa hawwalaha ila ghairihim, ya mai da ita hannun wa'insu.
Allahu akbar. Allah ke. Allah ya ba mu bayar.
Amin.
Amin.
Saboda haka idan Allah ya baka dukiya, an baka dama ne ka amfana, ka amfanar, ka amfana, ka amfanar. Saboda haka wani makwabcinka ne gidan haya ya addabe shi, sai ka cire kuɗi ka saya mishi gida. Oho dai, ai ba kuɗinka ba ne.
Na.
Haka ne ko baka ba? Mai kuɗin ne ya ce ka yi. In ma ba ka yi ba, Alhaji, za a zo a karɓa. In ma ba ka yi ba, za a zo a karɓa. In ka yi kuma, duk abin da ka yin nan, to Allah zai baka shi a matsayin naka da kuma ƙarin da aka ce za a maka. Kaga in ma an karɓi kuɗin daga baya an ba mu wani, ai ka tsira da waɗannan masallatai da makarantu da gidaje da ka taimaki jama'a. E to wani ba fa ya taimaka ba, zakka yana jin ciwon ya bayar. Zakka wadda in bai bayar ba wuta zai shiga. Zakka yana jin zafin ya cire ya bayar. Eh, Allah ya samu dace. Allah ya ce alladhina yuqimuna salata, su ne waɗanda suke tsayi da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma daga abin da muka azurta su suna taimakawa, suna ciyarwa. Ulaika humul mu'minuna haqqa. Allah ya ce to waɗannan su ne mu'minai tsantsa. Kafirai ma a can ba akwai kafiruna haqqa ba? Eh, kafirin ma akwai kafirai yan aji kaza, akwai kaza, to akwai asalin arna. Eh, to mu'minai ma akwai mu'minuna haqqa. Amin, amin, amin. Ula'ika humul mu'minuna haqqa. Allah ce waɗannan su ne mu'minai tsantsa. Lahum darajatun inda rabbihim, suna da darajoji a wajen ubangijinsu, matsayi, ɗaukaka, wannan bisa wannan, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, wa magfiratun, da wata irin gafara da Allah zai musu, wa rizqun karim, da kuma wani arziki mai girma, arziki na karamci, na daraja da Allah zai azurta su da shi. Za su shiga aljanna, za su haɗu da manzan Allah, kuma da su ga Allah.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Amin. To jama'a, sai mu kwana, sai kuma sati mai zuwa in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.